Assalamu alaikum. Wato akwai zaman ɗarɗar da yake gudana tsakanin ƙasar Japan da ƙasar China. A wannan ƙasashe biyu suna da ɗimbin tarihi. Kar ku manta, ƙasar Japan ita ce ta wato ta mamaye ƙasar China a irin a 1936 zuwa 1940s. A lokacin ta mamaye ƙasar China, sai da ƙasar America da ƙasar Rasha su suka haɗa gwiwa suka kuɓutar da China daga hannun Japan. Japan ta mamaye kusan rabin China a wannan lokaci. So akwai ɗimbin tarihi tsakaninsu, tarihi kuma mara kyau, tarihi na mamaya, tarihi na mulkin mallaka. A lokacin da Japan take wato applying wannan Japanization policy a wannan lokaci, yadda kaga America haka Japan take a wannan lokaci da take da wannan policy din da take cewa Japanization policy, wato za a mamaye ka, a ta kakaba maka wato culture da suna da komi na Japan, kuma dole ka ɗauka. To akwai wannan tarihi din wanda yake a yanzu haka ana zama ɗaɗɗar, wanda yake akwai abubuwa da suka kawo wannan zama ɗaɗɗar ɗin. Wato akwai wani abu da ya faru kwanan nan tsakanin America, tsakanin ita China ɗin da Japan. Akwai wani ma'aikacin Japan, ma'aikacin makamashin nukiliya na Japan, wanda ya tafi ƙasar China, ya tafi ƙasar China a tafiya tashi, personal tafiya tashi, ya tafi China, a inda a Shanghai airport na China, a wajen checking ɗin shi, security checking ɗinsa, sai ya manta da wayarsa a airport ɗin, a wata smartphone. Kuma ita smartphone ɗin musamman aka yi ta aka ba su su ma'aikatan nukiliya na ƙasar China, wanda ke wannan wayar na wannan ma'aikatan ne na nukiliya na wannan ma'aikatan. Akwai abubuwa da yawa akwai a cikin waya, akwai sirri na makamashin nukiliya na Japan a cikin wannan waya ɗin. Kuma sai ya manta da wannan wayar a wato airport na Shanghai da ke China. Shi har ya tafi ya dawo ƙasar Japan, bayan kwana 3 sai ya duba ya ga babu wannan wayar, sai ya tuna ai akwai inda ake ya tafi da shi China wajen checking ɗinsa. Ya koma airport ɗin don ya bincika, aka yi neman duniya ba a ga wannan wato wayar ba. Ya maza mai dawo, sai ya sanar da hukumar wato makamashi na ƙasar Japan, ya ce ga fa abin da ya faru. Nan da nan aka bi, da yake ita wayar tana tare da information, sensitive information, wanda suna gudun kada wannan information ɗin ya leaking a hannun ƙasar China. Suka yi maza suka yi tracing wayar, suka ga babu wayar, an ɗauke ta, bata cikin radar. Don suka yi tracing don su disabling wayar, su erasing abubuwan da suke ciki, wato su goge abubuwan da suke cikin waya. Suka nemi iya nema da technology din Japan, wannan wayan ba ta existing. Aka ƙara turo a je a yi checking, ba a gan shi ba. To a wannan abu ya jawo ɗarɗarɗar, wanda yake wato ba a san me yake cikin waya ba. Kuma watakila hukumar China ta samu wannan wayar kuma ta yi decoding, ta shiga wayar, ta ga abin da ke ciki. Kar ku manta, kwanan nan akwai rigingimu da ya taso tsakanin ita ƙasar China ɗin da Japan. Akwai furucin da ita prime minister na Japan ta yi akan Taiwan, a lokacin da manema labarai suka tambaye ta, idan China ta mamaye Taiwan ya za ku yi? Suka ce a'a, za mu yi amfani da ƙarfin soja mu kwato Taiwan, saboda ita ma Taiwan ɗin territory da mu ne, yankin mu ne. Abin da nake gaya muku kenan, waɗannan super powers ɗin, ku duba ma Japan da ce super power, amma yanzu ka duba tana so ta dawo da wannan super power ɗin. It's all about wato yanki, kare yankinka, wato faɗaɗa yankinka da sauransu. To ta yi wannan furcin, China bata ji daɗin wannan furcin ba da ce za ta amfani da ƙarfin soja wajen kare Taiwan. Sannan akwai wani furci wanda ya ɗau hankali ma duniya, ba ita China kaɗai ba, bantana China da suke makwabta, wato inda daga fadar ita shugaban ƙasar China ɗin, mahukunta makusanta na ita Takaichi, wato suka fito suka ce lokaci yayi da Japan za su fara karkada kundin wato a ƙudurin makamin nukiliya ɗinsu. Ya kamata su dawo da wannan ƙudurin nasu. Kar ku manta, Japan tana da wato ƙarfin nukiliya wanda a 2011 aka yi earthquake, aka yi girgizan ƙasa ya affecting ɗin wato station station ɗin nukiliya ɗinsu. Japan ita take da nuclear plant mafi girma a duk duniya, wanda ake cewa Kashiwaka wato Karewa wato a nuclear plant. Akwai Fukushima nuclear plant wanda suka fuskanci hatsari, wanda a lokacin Japan sai ta yi decommission, ta cancel din wani abu nuclear. To yanzu ta dawo ta farfado da wannan babban wato station na makamashin nuclear ɗinta, wanda ya fi kowanne wato girma a duk duniya. To sun fara dawo da shi Da kuma na Fukushima shi ma sun fara dawo da shi, wanda China ta fito ƙarara ta ce ba za ta yadda ba Japan ta ƙirƙiri makamin nukiliya. North Korea duk kun sani, ita ma ta fito ta ce ba za ta yadda ba. Rasha ita ma ta fito ta ce a lambaran Japan ba za ta yadda ba, wanda ke mun sani ita America ma ita ma ba za ta yadda ba. Mun san wannan, ina yawan gaya muku ku riƙa fahimtar siyasar duniya. To ita abin da yasa China ba za ta yadda ba, ita Japan makwabciyar ta ce. Super power ba zai taɓa yadda makwabcinsa yana da nukiliya ba, sai dai inda can kai super power ne kuna kusa, amma ba za su taɓa yadda ba, ba za su taɓa yadda ba. Ita kanta America ba, duk da ita Japan ɗin tana ƙarƙashin umbrella na America, ita ma ba za ta yadda ba. America ba ta taɓa yadda wata ƙasa ta mallaki makamin nukiliya ba. Israel ma sai da suka yi masu dabara suka mallaki makamin nukiliya. Yawa, sai sauran ƙasashe su India, wanda ke mun sani ita Rasha ita ta mara wa India baya, ita su da Ingila, China ta mara mata baya da sauransu. North Korea, Rasha ta mara mata baya da sauransu. To wannan abu ya jawo cece kuce a inda wannan waya da ya ɓace, ana tunanin akwai sirrin Japan akan nukiliya ɗinsu wanda China ta hango ta gani, wanda yake yanzu haka China an ga ta fara wasu take-take na tura wato messages na cewa ita Japan ta taka tsantsan, ba za ta taɓa alamun cewa ba, a inda ta fara nuna wa duniya, tana nuna wa America idan aka bari Japan ta mallaki makamin nukiliya za a dawo, saboda ita Japan tana da wani tarihi, tarihi wanda ba zai iya goguwa ba, wanda yake tana da musifar haɗarin gaske. Ita wannan ƙasa ta Japan ɗin ita ce abin da sa take da haɗari, sai an bi tarihi, kuma wannan tarihin su irin su China, Rasha da su North Korea suke dubawa. Na ɗaya, ita North Korea, ita Japan ita ta mallaki North Korea. Da ƙyar aka kuɓutar da Japan daga North Korea, wadda haɗin gwiwa America da Rasha suka haɗa gwiwa suka fatattaki Japan a North Korea. Ta san abin da Japan ta yi mata North Korea. Sannan China, da ƙyar America da Rasha suka haɗa gwiwa suka fatattaki Japan a China. China ta san abin da Japan ta yi mata. Sannan ita Rasha, ita ta san abin da Japan ta yi mata, inda ta ci ta da yaƙi hands down killing a 1905 zuwa 1905. An gwabza yaƙi tsakanin Japan da ƙasar Rasha, inda Japan ta laga-laga da ƙasar Rasha. Ba a taɓa samun ƙasar da ta yi aka yi one on one aka yi yaƙi da Rasha ba wadda ta yi wa Rasha laga-laga kamar Japan. So Rasha ta sani. Ita kuma America ta san abin da Japan ta yi mata. Ba a taɓa samun ƙasar da ta kai wa a Japan, ta kai wa America attack kai tsaye ba kamar Japan. Kamar Japan. Japan ce ta kai wa America attack, ta kai mata yaƙi. Ba a taɓa ba, ba wanda ya taɓa kai wa America yaƙi, ƙasa tilo ta kai mata yaƙi kai tsaye sai Japan, wanda ta yi attacking ɗinta a Pearl Harbor, ta kashe Amurkawa, sojan Amurkawa 3,000. Ba a taɓa ma America haka ba. Japan ita ce. To shi yasa suke ɗarɗar da wannan ƙasa, shi yasa suke tsoro, wanda ita tuni China ta ce ku fa tuna fa abin da Japan ta yi wa duniya, kada a bari ta mallaki wannan makamin nukiliya din, za ta iya saka, kamar yadda ake tsoron Iran ta mallaki makamin nukiliya. Na muku bidiyo, har gwanda Japan ta, har gwanda Iran ta mallaki makamin nukiliya da Japan ta mallaka. So tana da haɗarin gaske, an san irin ƙudurinta da muradinta. To wannan abin da ake tsoro kenan. So shi nake ga muku, siyasar duniya is all about wato kai su super powers ba su taɓa bari ka saka ba, ba su taɓa bari ka mallaki wani abu ba. To tsoron da suke kenan, wanda ke mun ga abin da ya faru kwanan nan. Shi shugaban ƙasar South Korea ya zo ya haɗu da shugaban ƙasar China, a inda ya ce China ta shigo ciki a ruguza nukiliya ɗin North Korea na Kim Jong Un. An zo gurin, ina gaya muku, China dama can ita China ba ta son North Korea ta mallaki makamin nukiliya. Rasha ce ta ba da dama North Korea ta mallaki makamin nukiliya, saboda ita North Korea tana kusa da su, ba sa son mai nukiliya ya zo kusa da su. Ba sa, ita China aje a bincika, ba ta son North Korea ta mallaki makamin nukiliya. Yanzu shi shugaban ƙasar South Korea ya zo ya samu shugaban ƙasar China, sun fara kus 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 yanda za a fito da maganan ruguza makamin nukiliyan North Korea. To an zo wurin wannan abin da nake gaya wa duniya, nake gaya mutane su fahimta waɗannan super powers ɗin haka.